Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Siyasa a Najeriya. Kamar yadda kowa ya sani ne, yanzu babban abin da yake tunkaro mu shine magana na 'yan takarar nan da aka fitar wayanda za su tsaya a 2023 insha Allah. Bisa ga wannan dalili ne, mutane mabambanta 'yan Najeriya, mazauna cikin Najeriya da ma mazauna ƙasashe daban-daban suke tofa albarkacin bakinsu. Hakan ce ta faru a wannan karon ma. Ɗaya daga cikin matasanmu na yanar gizo wanda ya ƙware shi ma a wannan ɓangaren wajen wayar da kan al'umma akan abin da ya danganci ɓangaren siyasa, ɓangaren addini da kuma ɓangare na zamantakewar mu ta yau da kullum. Wannan matashi dai mai suna Ibrahim A. El Khalil, inda yake cewa 2023 kada a yadda Rarara da 'yan Kannywood su jagoranci Arewa wajen yarjejeniya da 'yan takara. A nemo mutane masu basira, masana makamashin ci gaban al'umma. Waɗannan mutane sai su shige mana gaba a madadinmu, su yi yarjejeniya da Sanato Bola Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar da sauran 'yan takara irin su Sanato Rabi'u Musa Kwankwaso. Masana su lissafa wa 'yan takara abubuwan da Arewa ke so. A yi rubutu kowa ya sanya hannu, wanda ya yadda mu zaɓe shi, wanda bai yadda ba mu ƙyale shi. Idan muka ba mutum ƙuri'a kuma ya ƙi ya cika mana alƙawari, ai zai zo neman sakwanta. Mu ma a nan sai mu nuna wa kuciya baka. Haka ake yi, kada mu yadda mu sake hawa keken ɓera. Ya ci a ce mun koyi darasi a hannun sai baba. An nuna mishi wallaf ba tare da mun zayyana mishi abubuwan da zai rama kura aniyarta ba. Rarara kawai sai ya saki remix, mu kuma muka hau. Su kuwa Southwest da yake an yi rubutu sai suka sharo mun fiye da su man Shehu. Rubutu kawai, no more remix, wato dai babu zancen wata waƙa. Cewar Ibrahim A. El Khalil. Masu sauraro, mecece ra'ayinku akan wannan shawara da Malam Ibrahim ya ba da? Shin kuna ganin wannan hasashe nashi da kuma shawarar tasa daidai ne? Ko kuwa kuna ganin a'a akwai gyara a cikin tunaninsa? Ku faɗa mana menene ra'ayinku akan wannan post ɗin. Muna godiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.